خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To an saba a shekarun baya duk Ramadana mukan yi tafsirin Alƙur'ani. To kuma mun fara 'yan shekarun baya dama ko wanda muke tuntuni tun a da can kusan shekaru 45 da suka wuce. Mun yi tafsiri lokacin ina da ofis a Hamzat tun hijira na da 1399, yau shekara 44 kenan daidai wa daida muka fara tafsiri. Kuma ko da aka tsire mu a tsakanin 81 zuwa 84 miladiya, wanda ya zama daidai kuma ina jin 1401 zuwa 1404. To mun ɗora daga inda muka tsaya ne, haka nan muka riƙa yi mana ta ɗora muka ɗora har dai muka kai ga ƙara wannan tafsiri ɗin a wurare daban-daban tsakanin wannan da Hamzan da abin nan masallacin jami'a a Samaru da sauransu dai. To amma wannan ya tsaya cak har sai lokacin da muka sami Fudiya Center, muka yi tafsirin Alƙur'ani wanda muka bi shi da sauri. Na yi amfani da wannan tafsirin da ake cewa Tafsirul Mubin, har na nemi 'yan uwa su same shi, don tafsiri ne wani ɗan gajere haka bai da dogon bayani, wanda wani bawan Allah Muhammad Jawad Muguniya ya rubuta. Shi mu'asir ne, yana ma da wani tafsiri mai suna Almanar mai mujalladi 4, amma ɗan gajere haka ne. Da shi ne amfani ne tafsirin Alƙur'ani mai gajeren bayani sar har muka kammala. To da yake baya ga Ramadan mukan yi don ranar Laraba muka riƙa yin tafsiri, sai mu Ramadan ya zo kuma sai mu ɗora, bayan Ramadan muka mu cika duk Laraba. To har muka kammala tafsirin farko, muka dawo muka yi na biyu. Na amfani da wasu tafsirai guda biyu, At-Tibiyan da kuma Majma'ul Bayan na shehunan nan Dusi da Ɗabarsi. To shi ma shi ya ɗan yi da ɗan ƙarin bayani kaɗan a bisa shi wannan tafsiri na farko. Shi ma ya ɗan tsawo musamman a ƙarshensa daga suratul Ankabut zuwa ƙarshen Alƙur'ani ɗin mun ɗan tsawaita ɗan bayani haka da ɗan ruwayoyi daban-daban. To sai muka zo karo na uku, tafsiri karo na uku muka ɗauko. To wannan na yi bayani a farkon tafsirin, na ce wannan tafsirin da za mu yi karo na uku, manufar yin wannan tafsiri shine ɗamfara Alƙur'ani da iyalan gidan annabi. Don wasiyan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi, ya ce zan bar muku abin da in kuka riƙe ba za ku ɓace ba har abada, Alƙur'ani da iyalan gidana. To kuma tun da shi ya ɗamfara Alƙur'ani ne, ce kuma ba za su rabu ba har su gamu da ni a ƙorama, kuma zan tambaye su dangane da abin da al'umma ta yi da su bayana. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ɗamfara Alƙur'ani na tare da iyalan gidan annabi, ya ce ba za su rabu ba. Kamar da yake cewa yadiruna bil Qur'ani haythu dar, duk inda Alƙur'ani yayi nan suke, ba za su taɓa rabuwa ba har su gamu da shi a ƙorama. To ni ce to wannan karan za mu iya kan ƙoƙarin mu ga cewa mun fassara Alƙur'ani ne da yadda su iyalan gidan annabi aka ruwaito daga wajen su sun fassara. Kuma na yi alƙalmi dinga amfani da tafsirai daban-daban, ɗauko daga nan, ɗauko daga nan, ɗauko daga wurare daban-daban. To sai wannan waƙen da ta aka dira mana yau mun yi tafsirin ƙarshe da muka yi na kiyaye, amma na ɗan saurare shi kwanakin baya. Ya zama ranar 27 ne ga watan Safar a hijira na da 1400.
kenan da 37, wato miladiya lokacin 2015. To watan, ina jin a watan Nuwamba kenan ko watan Disamba kai. To har a lokacin na sa a cikin maganar ƙarshe bayan mun gama tafsirin na ce na ba da sanarwar cewa kashi gari insha Allahu 28 ga watan Safar za mu yi zama na tuna na yin jaje don ranar wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa. To kuma mun yi wannan ɗin, kuma ranar a ranar wafatin da ba da sanarwar kuma ranar Asabar zai zama muna da nan yana iya zuwa zama 30 ga wata ko kuma 1 ga watan Rabiul Awwal za mu cire tutan jaje mu sa tutan murnan shigan watan haihuwar manzon rahama. To wannan ne kuma suka dira mana, suka yi abin da suka yi har ya zuwa abubuwa suka dakata, sun ƙona mana abin nan tarin littattafai ɗin gaba ɗaya, sun ƙona gidana kurmus da duk littattafan nan. To na riga na saba da littattafan da nake da na tafsirai ɗin da kuma sauran littattafai, tun da yawan su na bi su daga bango zuwa bango, kuma na yi musu maki da ɗan ta'aliƙoƙi da fensir, saboda haka cikin sauƙi ina iya ɗauko duk abin da nake so. Yanzu duk an ƙona su gaba ɗaya ba, yanzu abubuwa sun zama ne sabo. Yanzu lokacin da nace ma a nemo mun wasu littattafai aka kawo, sai suka zama in su bugun ba irin na da ba ne. Alal misali, akwai wani tafsiri da ake ce ma tafsirin Nuru Thaqalain, ina da shi mai mujalladi 8, amma yanzu sai aka je aka kawo min wani mai mujalladi 3 kawai, kai wani rubutu kamar dictionary iri-iri, kuma da sharhin ba irin wanda ni na saba da shi ba. To ala yalin nasu kamar da Laraba suke cewa ma la yudraku kulluhu fa la yutraku kulluhu, abinda ba za a riske shi ba da cikansa ba a barin shi da cikansa. Ba za mu fasa gaba ɗaya ba domin ba zai yiwu mu yi yadda ya kamata ba. Amma na san irin yadda muka ɗauko tafsirin yinsa a wannan yayi, a wannan hali zai man wahala, amma zai gara ya zama dai mun yi wani abu da ya zama ba mu yi ba samsam. Shi yasa ne muka ga cewa to gara ko da ɗan unwanin ɗan matashiya mu ɗan yi tafsirin koyaya. Saboda haka zan ɗan na san a lokacin da muka yi tafsiri ɗin ƙarshen ayan da muka tsaya na san za mu tashi a yastabshiruna cikin surata Ali Imran, mu ɗauko bayanin abin da ya faru a lokacin waƙi'an Uhudu da kuma duk ayoyin suna magana dangane da wannan ne. To duk mu ɗora akan yastabshiruna ɗin, zan so in ɗan komar da mu baya kaɗan don yastabshirun ɗin ya ma'ana. Ganin Allah ta'ala yana cewa, mu koma daga aya 169 kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Farihin bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. To dama kan yastabshirun din zamu tashi. To ma'anan ba kalmar mai yastabshirun din ba zai kan hizbi ne, amma ba zai ma'ana ba sai an ɗauko daga can. Allah ta'ala ya cewa kada ku tsammaci waɗanda aka kashe a tafarkin Allah a matattu. A baya akwai Bakara, Allah ta'ala ya wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata, am amwat kai, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku ce da waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu. Can an ce kada ku ce ne, nan ko sai aka ce kada ku tsammata, har da ta'akidi wala ta sabanna, ba a ce wala tasibu ba. Idan aka ce wala tasibu an ce kar ku zata kenan, an ce sai aka ƙarfafa kalma da aka ce wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku tsammaci wato ko da wai waɗanda aka kashe a tafarkin Allah, kar ku taɓa tsammatan su matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, Su rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana azurta su. Ma'ana ana azurta su shine suna ci suna sha. Wato kamar yadda wanda ke raye a doron ƙasa anan ana azurta shi yana ci yana sha, haka su masu ke raye a wajen ubangijinsu ana azurta su da gangunan jikinsu, suna ci suna sha, don gangan jiki ne ke bukatan ci da sha. Ruhi abincinsa ba ci da sha ne irin na irin madi irin na jiki ba. To kuma sai aka ce farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshirun, ko suna farin ciki da abinda Allah ya ba su na falalansa, kuma suna albishir. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim Allah khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Suna ma waɗanda ba su riske su ba, wanda suka basu a baya, cewa babu tsoro gare su, ba razani. Wato duk da yake albishir ɗin nan su suke yi, tamkar suna yi ne ina ma da waɗanda ba su riske su ba suna jin su, suna cewa kai madalla ga inda Allah ta'ala ya kawo mu, ga abin da yake ba mu, madalla da waɗanda muka bari a baya, ashe akan tafarki muke, kuma insha Allah su ma suna nan tafi don su riske inda muke. Wato suna kamar suna ce ma waɗanda suke ba su iso ba, albishirinku, mu yanzu muna cikin ni'ima a wajen Ubangijinmu, da sannu kuma za ku riske mu a wannan ni'ima da muke ciki. Ma'anan suna albishir ɗin kenan. Duk da yake albishir ɗin nan a waɗanda suka bari baya su ba za su ji da kunnuwansu ba, amma dai Allah ta'ala ya isar da saƙon waɗannan masu albishir ɗin wanda suke cikin ni'imarsa. To sai aka ƙara ƙarfafa kuma ƙarfafa magana da yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Suna albishir da ni'ima daga wajen Allah da fadala, kuma cewa Allah ta'ala baya tozarta ladan mu'mini. Su wane ne wa'annan mu'minan? Alladhina istajabu lillahi wa lirrasul, alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh, wa'anda suka amsa wa Allah da manzansa bayan miyaku sun shafi su masu su mutanen. Dun mutum ya gane larabcin, alladhina istajabu lillahi war rasuli, su waɗanda suka amsa ma Allah da manzansa su ne miyaku suka same su. Bayan miyaku sun same su, ana wannan ana ya ta sauka ne dangane da waƙi'an Uhud. Bayan da aka yi Uhud, an kashe muminai 70, an ji mutane da dama raunuka. To su wa'annan da suka dawo da raunuka ɗin, sai kuma aka yekuwa cewa duk wanda ya fita wannan yaƙi shi ake so yanzu ya fito, wanda bai fita ba tun farko kada ma ya fito. Don ba a manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa ya fita da kimanin mutum 1000 zuwa Uhud daga garin Madina. Kafin a je Uhud din, daidai wani wuri sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce to ya dawo da sulusin mutane, kamar mutum 300 da ɗan an kai, sai suka biyo shi suka komo gida da ba su yaƙin ba. Saboda haka manzo Allah ya wuce da mutane a ƙasa da 700, kamar kusan dai 700 ɗin za mu iya cewa, don kusan 300 sun dawo, 300 da yan kai suka dawo, kuma saboda haka kusan 700 suka je yaƙi. To kuma aka kashe 70 da kace, aka ji ɗaruruwa ya raunuka. To da suka dawo sai kuma aka yi kuwa aka ce duk wanda bai fita ba a da, har da wanda suka dawo ɗin nan kenan, sulusun da suka dawo. Wannan duk bayanin shi ya riga gabata, ba sai na maimaita ba. In mutum ya saurari tafsirin baya, tun da yake ana sajjara komai, zai iya jin wannan bayanan. To aka ce to wanda bai fita ba tun farko, wato ma'ana wanda ba a je yaƙin da shi ba, ba wai wanda ya fita ya dawo ba, wanda duk ba su fita ba su ba je yaƙin da su ba tun farko, to kada ma Wani ya fito, sai wanda ainihin suka je tun farko yaƙin su ne za su fito kuma yanzu. To kuma da yawan su sun sami raunuka. Shine Allah ta rashe su wanda suka amsa wa Allah da manzonsa bayan miyaku sun shafe su, ba sun shafe Allah da manzo ba, sun shafe su mutanen, fahimta. To shine aka ce wato a cikin wannan hali, mawacin hali, a ce ka fito bayan ka dawo da rauni, jini na zuba, wani ana ɗore mishi, wani ya sami karaya, wani da ƙyar ke tafiya, gashi nan gasu, aka ce to kuma duk a fito. Shi kansa a wajen waƙi'an Uhudu an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa bai iya azur da la'asar a tsaye ba, a zaune yayi, amma duk da haka aka ce ya fito. An ce bayan da ya dawo gida ainihin sai ga mala'ika Jibril ya iso, ya ce mashi ka cire surkenka ne? Ya ce to ni ban cire na ba. Yanzu a yi kuwa cewa duk kowa, duk wanda duk ya fita tun farko to ya fito. To sai manzo Allah ya mai da surkensa ya fito. Sannan kuma aka ji wani yana yi kuwa, wanda su suka jama'a suka gani sun ga wani mutum ne mai suna Dahiyat bin Khalifa, su shi suka gani shi ya fito yana cewa ya kuwa jama'a, kowa wanda bai fita ba kare ya sake fita, wanda ya fita ya fito. Amma dai hakikatan shi wanda ya yi kuwan ba wanne ba illa mala'ika Jibril kansa, sai dai sun gan shi asban mutum. Shi kenan sai aka fito. To su wa'annan mutane a cikin wannan hali suka amsa ma Allah da manzo kira, ku fito, suka kuma fito. To sai Allah ta'ala yake cewa ainihin lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim, ga wanda suka yi imani daga cikin su, wanda suka kyautata daga cikin su suka yi takawa, akwai su da babban lada. Allah ya musu tanadin babban lada gobe kiyama. To ba kamar da mukan ɗan yi bahasin ruwayoyi don tabbatar da waɗannan zantuka da muke yi. Na san na ɗan karanto wannan, nace insha Allah za mu ɗora daga yastabshiruna ne. Sai wannan abu yau yau gashi yau wata shekara 6 da wata 6 cur rabon da wanda mai wannan tafsiri. To kuma yanzu halin da muke ciki ba za mu iya yin tafsirin yadda ya kamata mu yi a da ba, amma dai kamar yadda nake cewa abin da ba za a riske shi ba duk gaba ɗayansa ba fasa shi ake gaba ɗaya ba, za mu yi mata ya sauran. Zan ɗauko mana waɗansu ba'adin ruwayoyi daga a'immatu Ahlul Bait alaihim wassalam. Wannan ruwaya a cikin Kafi da isnadinsa, ba sai na karanto isnadin ba, wanda ya tuƙo ya zuwa Amirul Mu'minin salawatullahi alaihi, ya ce idan yaƙi ya gabato, za a kamar za a je yaƙi, yakan ma musulmi wasiya da waɗannan kalmomin, yakan ce masu ta'ahadu salata, ku kuma kiyaye da sallah, har ya zuwa inda yake ce masu summa, ba magana da ya tsawo, wato an yanko ɓangaren magana ne kaɗan a cikin. Summa innal jihada ashrafal a'mali ba'da al-islam, ya ce masu jihadi shine mafificin ayyuka bayan musulunci, baya ga musulunci sai jihadi kenan a cikin sauran ayyuka. Wa huwa qiwamuddin, shine tsayuwan addini. Wal ajru fihi azim, kamar yadda wannan da aya ke cewa lil ladina ahsanu wattaqu minhum ajrun azim. Wal ajru fihi azim, ladan sana da girma, ma'al izzati wal minna, tare da kuma ɗaukaka da kuma tagomashi. Wa huwa al-karra, shi ake nufi da shi kuma, wato karra wanda ba na maimaici ne, ayi a saki, ba ana yi an yi an gama kenan. Fihi hasanatu wal bushra bil janna ba'da shahada, a cikin sa, wato shi jihadi kenan, akwai ayyuka kirki, hasanatu, ayyuka masu kyau daban-daban, da kuma albishir da aljanna da kuma bayan shahada.
Wa bir rizqi gadan inda rabbi wal karama, da kuma arziki gobe kiyama kenan wajen Allah Ubangiji da kuma karama. Yaqulu Allah ta'ala wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi al-aya. To a cikin tafsirin Ayashi daga Jabir daga Abi Ja'far alaihi salam yake cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce inni ragibun na shiɗin fil jihad, ni mai son jihadi ne kuma ina da nishaɗi wajen, wato ina jin ƙarfi wajen yin jihadi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da shi al jihadu fi sabilillahi, fa yake aka fajahid fi sabilillahi fa innaka in tuqtal kunta hayyan inda Allah turzaq. Yace kai jihadi a tafarkin Allah domin in an kashe ka to zaka zama rayayye a wajen Allah, ana azurta ka. Wa in mitta faqad waqa jaza ajruka ala Allah. In kuma ka mutu, wato ba an kashe ka ba kenan, ka yi mutuwan adi, wato bayan ka yi kai jihadi amma kuma dai ba kaddara shahada kai ba, sai wata wani kuma dai mutuwa ta riske ka ka mutu. To shi kuma ladan ka na nan a wajen Allah. Wa in raja'ata, wato wajen kayi wajen wasu kan kama hanya za su je jihadin, ya zama kafin a je jihadin kuma sun rasu. Yawa, wanda kamar yadda ya zo wanda ya fito yana mai hijira ya zuwa ga Allah, mutuwa ta riske shi, ladan sa yana hannun Allah. To haka zalika shi ma shi wannan ya fita za shi jihadi sai mutuwa ta riske shi, to ka kaza. Ko kuma a wajen dawowa ba sanadiyan rauni ba, kawai mutuwa da ya taiwa da kullum ta same shi, to shi ma dai aladansa na wurin Allah. Wa in raja'ta kharajta min adh-dhunubi ila Allah. In kuma ka dawo gida lafiya lau, ka je jihadin ka dawo lafiya lau kenan, kuma ka fita fes daga zunubi, baka da wani zunubi tsakaninka da Allah. Yace hadha tafsiru wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Wannan shine tafsirin wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. To har wala a cikin wannan abun Rawdatul Kafi da isnadin sa, to da ina karatu hadisi nakan tsallake dogayen isnadodi, an wani an wani wani, sai in kawo na ƙarshe din. Wannan wani mai magana ya ce da wannan ana yin magana mai tambaya akai ma Amirul Mu'minin, ya ce wanda ya mai tambaya sai ce irtu fitaga arradu ala hadha al-amri wa huwa karradi alaikum. Qala, wanda mai tambayan sunansa Abu Muhammad, sunansa Abdul menene, sunansa Abu Muhammad. Tun da Amirul Mu'minin ya yi musu kina yana ce ya Aba Muhammad, ya ce man radda alaika hadha al-amr fa huwa karradu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake magana Amirul Mu'minin ne, sai wani mai tambaya tambaye shi, to wanda ya maka ya raddin wannan magana akan waye, wato ba ma'anan ya raddi akan magana ya ce ba haka ba ne, ya ce to ai wanda ya raddin wannan magana kamar wanda ya ma manzon rahama ne sallallahu alaihi wa raddi, kuma wa ala Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kamar wanda ya ma Allah ta'ala raddi ne. To shi kenan, wannan kenan. To kuma wannan har wala wani a cikin dai shawarar a can Kafi din da daga Amirul Mu'minin a wani hadisi shi ma mai tsawo, wannan ba zan tsallake wannan insha Allah, da yake hadisan na da ɗan yawa. To kuma a tafsirin Qummi ya ce ainihin daga Abi Abdullahi alaihi salam ya ce wannan ta sauka ne dangane da magoya bayan mu za su shiga aljanna, su a fuskance su da karama daga wajen Allah ta'ala, sai su albishir da waɗanda suka bari a baya, cewa na ƴan uwansu muminai da ke duniya kenan, cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To aurar su Kafi har wala yau daga mai ruwaya sunansa Buraid Al'ajali ya ce na tambayi Abu Ja'far alaihi salam dangane da faɗin Allah ta'ala Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Shi ce lalle magoya bayan mu ne, domin su ne ake nufi, kamar irin tafsirin Qummi. To dangane da tafsirin alladhina stajabu li rabbihim, alladhina stajabu lillahi war rasuli, inda muka karanta shi kuma a tafsirin Qummi, Ali bin Ibrahim kenan ake ce masa, ya ce yayin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya shiga Madina bayan waƙi'an Uhud, Jibril alaihi salam ya zo gare shi ya ce, ya Muhammad, Allah yana umurtanka da ka fita ka bi gurbin wa'incan mutane, wato ka bi su kenan, kada kuma wani ya fita da kai sai wanda ainihin ya sami miki. To wannan ruwan ya ce sai ma wanda ya sami miki, na ce wanda suka je jihadin da farko ne aka ce su sake fita, ba wanda bai su fita ba. Amma na abin da ya ce, ya Muhammad, inna Allah ya Amurka an takhruja fi athar alqawmi wa la yakhruju ma'aka illa man bihi jaraha. Wato sai wanda ya sami miki zai fita kenan. In a wannan ne wanda bai sami miki ba zai fita ba kenan. Yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi munadiyan yunadi, ya ma'asharan muhajirin wal ansar, man kana bihi jaraha falyakhruj wa man lam yakun bihi jaraha falyaqum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da mai shela, ya shelanta, ya ku mutane, duk wanda yake da ni rauni ya fito, wanda bai da rauni kada ya fito. Fa aqbalu yarmuduna jarahatihim wa yadawunaha bai kharaju. Sai suka fito suna tattare, ko kuma ce suna maganin miyakunsu, wato kamar suna ɗaɗɗaure shi da irin aka ɗaure da kyalle a sa magani, amma haka nan duk suka fito. Alama bihim min al'alami wal jira, tare da abin da ke tare da su na raɗaɗi da kuma raunuka. Yace yayin da manzo Allah, sai mun karanto ma'ana din kawai, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya isa Hamra'ul Asad, kuma su Quraysh suna wani wuri da ake shi Marauha. Aka ce Ikrima dan Abi Jahal da Harith bin Hisham da Amr bin al-As da Khalid bin Walid sai suka ce a ransu mu koma, suka ba a ransu ba, suka ce ma jama'a mu koma Madina ne, don riga mun kashe manyansu. Da nan ya ce kabshi wa kabshim, kabshi a wurin da larabci kamar yana nufin wani gwarzo kenan, rago kenan. Mun kashe gwarazansu kuma mun, wato ya suna nufin Hamza dan Abdul Muttalib, sun kashe shi a nan. Sannan kuma sai ya ce kuma mun raunata da damansu, to me ke jira, mu je mu koma mana mu ƙarasa su. To wannan labarin da tsawo wanda na faɗe shi ne ba tare da na karanto ba. A na san tabbatar da cewa abubuwan da muke faɗi wanda ya tabbata ne a ruwaya, amma na ga ruwaya in zan karanto yana da tsawo. Wato kenan a taƙaice ina iya cire kaina in ɗan faɗi labarin cewa ainihin sun ce tun da yake ainihin mun raunata su, sun jiskata, mun kuma kashe gwarzonsu, Hamza kenan, to mai muke jira, mu je mu ƙarasa su mana, don me za mu ba su? Sai ƙwarai suka yi niyya sai suka dawo. To a lokacin ne aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sa a yi kuwa cewa kada wanda bai fita ba da farko ya fita. To nan ma a wani ruwaya ma ya nuna kada ma wanda ba shi da rauni ya fita. Sai ya zama duk masu raunukan ne suka firfito da fushi. To sai ya zama su Quraysh ainihin suka ji labarin ainihin gashi nan duk sun fito da fushi. To sai ya zama Allah ya jefa masa razani, Sai suka juya a guje. Shine faɗin alladhina stajabu lillahi wa lirrasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Alladhina stajabu lillahi wa lirrasuli ne ko? Ina na karanta shi ba daidai ba, na ce alladhina stajabu lillahi war rasuli, alladhina stajabu lillahi wa lirrasuli. Nan ya ce alladhina stajabu lillahi war rasuli ne, ba wa lirrasuli ba. Nan cikin sharhi ne wa lirrasuli nan ya ce. Ta yau akwai kira a hakan. To insha Allah ko da wannan gaba za mu ɗora da yanzu na ga ruwayoyin da yawa suna ɗan tsawo, kuma ni ba ina son tsawaita magana akan ruwayoyin ba ne. Kamar yadda nake cewa ne dai, ainihin muna ƙoƙari ne mu ga mun ɗamfara alƙur'anin da abin da su magabata suka fassara shi, ba mu fassara shi haka kawai da gundarin ma'anoninsa na Arabiya ba. A'a, mai su iyalan annabi suka ce dangane da kowane ko kowace aya. To, na san mun riga mun ɗan yi wannan a baya, illa iyaka dai kawai kamar ina ɗan mana matashiya ne, kuma insha Allah muka ɗora zan ƙaro ƙarin bayani insha Allah. Yanzu zan ɗan so in ɗan yanke magana ɗin tun da lokaci na ƙurewa, in ɗan tunatar da mu koyaya. Na saba a ranar farko na tafsiri a nikan ɗan tunatar da al'umma dangane da wannan, kuma ba laifi yanzu in na sake ƙarawa, ko da ke nakan ce tunatarwan sau da yawa dai yakan zama ko da duk mafita haƙƙi ne. Idan Ramadan ya kama a wannan ƙasar, akwai wata al'ada ta gudana tuntuni aka riƙa yin tafsiran Alƙur'ani. A sani na ina ɗan ƙaramin yaro ba ko ina ake tafsiri ba, don na san ainihin a yadda na sani a Zaria yadda ake tafsiri ɗin ana yi ne a babban masallacin Juma'a. Kuma lalle in an taso tafsiri ne yakan zama kamar an tashi sallan Juma'a ne saboda yawan masu halarta. Kuma galiban masu halarta duk zaka gansu ɗalibai ne da littattafansu na tafsiri da kuma kuttun tawada da alƙaluma, don sau da ana yi ana gyarawa haka, ana ɗan gyara, ana ɗan rubutu, don galiban rubutun da ke hannunsu da yawa rubutun hannu ne, har da tafsirin suna karanta, ana karanta Jalalain. To amma wannan lokaci ya yawaita yanzu kusan ko ina sai ka ga ana tafsiri, kusan kowane masallaci ana tafsiri, har da masallacin gidan mai da na su kasuwa da na duk sai ga an ce ana tafsiri. To ba za mu ce tafsiri dai ba za a ce bai da kyau ba, tafsiri yana da kyau a ga mutane ma'anan Alƙur'ani, mene Allah ta'ala ya faɗa, yana da kyau a kana. Sai dai yana da kyau ya zama shi wanda zai tafsirin ya zama yana da ahaliyan yi ne, tun da yawan mutane ba su da ahaliyan su kai su kan kuma yi. Amma dai za mu daidai gwargwado mu gargaɗe su. Akwai abin da yakan faru da cewa a lokacin da suke tafsirin nan sai su riƙa faɗin wa'yansu ra'ayoyi nasu irin na siyasa ko abin da dai yake faruwa a ƙasa ko wani abu dai da suke ganin ya kamata su faɗa, sai su ɗige da wannan kalami ɗin, har ma su riƙa ma juna raddi. Ya zama kenan wato wani ya ji wani ya yi wata magana a jiya, sai kuma in ya zo yau shi ma sai ya ce ya ji wani ya ce kaza, sai kuma ya masa raddi. Alhali inda wancan yake karanta tana iya farkon Alkur'ani, farko farko ne, shi kuma yana tafsirin tsakiyar Alkur'ani ko ƙarshen sa, amma sai ya buge yana ma wancan raddi. To ba su ba ayoyin da ake suke gaban su suke karanta suke fassara ba, a'a, suna faɗan ra'ayin su, ra'ayoyi ne nasu. Muke cewa to ya kamata a girmama Alkur'ani, a girmama Alkur'ani. In mutum yana da ra'ayi kamar ra'ayin siyasa ko wani ko dangane da wani abu, sai ya sami wani lokaci ya lacca, ya zama a daidai wani lokacin sai ya faɗi wannan ra'ayoyin nasa sai a ji, amma ba tafsirin Alƙur'ani ke ba. Ko kuma in ana tafsirin Alƙur'ani ba laifi a ji Alƙur'anin a yi wasu bayanai da suka shafi al'umma wanda ake ganin ya dace su ji. Kamar al misali a ce Allah ya ma wani rasuwa, za a yi jana'iza lokaci kaza, ko kuma an riga an masa jana'iza ana so a yi masa addu'a, ko wani abu mai kama da haka nan, ko wasu sanarwoyi, ko wasu kamar da suke wasu tambayoyi a amsa, ko wani abin da ya kamata. Kaga ba su tafsiri ake ba, amma bai kamata a ja baki sai mutum ya bige da faɗan waɗansu ra'ayoyi na ƙashin kansa ba. Ya ji tsoron Allah, kar ya zama ya mai da Alƙur'ani kayan wasa.
To kuma har wala a cikin tafsirin Alƙur'ani yana da haɗari, domin ma'anan tafsiri shine ana nema a bayyana muradin mai magana ne. To wannan mai maganan shine Allah Ta'ala. Maganar Allah ake cewa, ake ƙoƙarin mai Allah yake nufi da faɗin wannan magana. Abin da kake cewa kenan kana tafsiri. Ko da wani ne ya magana sai ka fassara shi ba daidai ba, ai bai kai adalci ba, ballantana a ce wannan mai maganan Allah Ta'ala ne. Sai zama kana faɗin maganar Allah Ta'ala amma kana faɗin kai ra'ayinka. To kuma akwai hadisai masu gargaɗi da kausasan muryoyi akan masu yin tafsiri ba da ilimi ba. Amma kamar hadisin da ke cewa, wani hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, man fassara al-Qur'ana bi ghairi ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya fassara Alqur'ani ba da ilimi ba ya saurari makomansa a wuta. Kar ka fassara Alqur'ani da ra'ayinka. Haka kuma akwai ma wanda ya zo hadisi da wannan sigar da ya zo, man fassara alqur'ana bi ra'ayihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya fassara Alqur'ani da ra'ayinsa ya saurari makomansa a wuta. Wannan Alqur'ani ba ra'ayinka ake nema ba, wannan abin da Allah ya faɗa ne. Abin da Allah ya faɗa ne za ka faɗa. In kana da wani ra'ayi, ba mu ce kai faɗi ra'ayinka ba, amma ba wajen fassara Alqur'ani ba. Sai ka aje Alqur'ani ka faɗi ra'ayinka. An san cewa ra'ayinka ne, wanda zai ɗauka ya ɗauka, wanda ba zai ɗauka ba zai ɗauka ba. Amma ran da ka ɗauki aya kana fassara, yanzu kana faɗan abin da Allah ya faɗa ne, ba ra'ayi ne kake faɗi ba. Ya kamata a wannan lokacin ya zama Alƙur'anin za a fassara. In za a yi wata magana a yi ta daban. Ana yin lakcoci, ana ba da lokaci, a ba mu, an ba mutum lokaci ya lakca, sai aje ta lakca, sai faɗi abin da yake so, ra'ayinsa yake faɗi. Amma Alƙur'ani bai kamata ya zama lokacin da ake karanta aya a lokacin ake faɗan ra'ayoyi ba. Ya kamata a girmama Alƙur'ani dangane da wannan. To wannan kenan, muna fata dai a amfana da wannan. Kuma ba ba dai mu dai mun fita dun da dai muna mu mutane nasiha ɗin. Haƙƙinsu ne mai musu wannan nasiha, mu mun sauke namu haƙƙi. To sannan kuma nukan wani lokaci a lokacin tafsiri nukan kawo mana wasu abubuwa da suka shafi munasabobi. Kamar na saba ɗan kawo mana wasu abubuwa da suka faru kamar a ranaku masu kamar daidai wannan lokacin. Nan a ciki akwai bayanin abin da ya faru ranar 1 ga watan Ramadan bayan wafatin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi. Ban makin wurin ba, amma dai na kiyaye akwai shi. Na fi gani da yake ina amfani da glass ɗin gani daban-daban. An ce shekaran da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya wafati, Ramadan ɗin da ya biyo na farko, ranar 1 ga wata, a ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi mai suna Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu ya miƙe ya wata huɗuba yana tunatar da al'umma. Na san huɗuban da tsawo, gaskiya ba zan iya karanta huɗuban ba, amma dai zan iya tunatar da ɗan koda ɗan kaɗan. In mai buƙata yana iya nema a cikin Ihtijaj na Ɗabrasi. Yana cewa a cikin huɗubar tasa, ya ku ya ma'asharal muhajirin alladhina taba'u mardatillah fa athana Allahu alaihim fil Qur'ani, wa ya ma'asharal ansar alladhina tabawwa'u dara wal imana wa athana Allahu alaihim fil Qur'an. To ya ce ya ku jama'an ansar, ya ku jama'an muhajirin awwala, waɗanda suka bi yardan Allah kuma Allah Ta'ala ya yabe su a cikin Alƙur'ani, da kuma ya ku jama'an ansar waɗanda kuka karɓi baƙuncin masu hijira kuma Allah ya yabe ku a cikin Alƙur'ani. Ya ce tanasaitum am nasitum. Tanasa shine mutum ya ce ya manta alhali yana sani. Ya manta, wato yana cewa kun manta ne ko kun ga daman ku manta ne. Kun ga daman ku manta shine ba ka manta ba kenan, sai ka nuna kai ba ka manta. Kun ga daman ku manta ne ko kun manta ne da gaske. Ya ce am baddaltum am gayyartum, duk ɗaya ne, kun musanya ne ko kun sake. Am khadaltum am ajastum, Ko kuma kun taɓar ne ko kun gaza ne? Ba ku san cewa wannan na ce muku hadisin da tsawo, ba zan iya karanta duka. Ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya miƙe a cikin mu a wani matsayi wanda ya tsaya tare da Ali, ya ce man kuntu maulahu fa hadha maula, yana nufin Ali, wa man kuntu nabiyahu fa hadha amiru. Ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce dangane da Ali, ya ce ya Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa wa ta'atuka wajibatun ala man ba'di ka ta'ati fi hayati. Wato kusan cewa manzo Allah ce ya Ali matsayinka a wajena kamar Harun ne ga Musa, ba kuma da'anka gare kamar bayana kamar da'a ne gare ni yayin da nake da rai. Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai ba annabi bayana ne. Alastum ta'lamuna anna rasul ga sanin da ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce usikum bi ahli baiti khaira, ya ce muku usikum bi ahli baiti khaira faqaddimuhum wa la tataqaddamuhum. Kuna ina muku wasici da iyalan gidana da alkhairi, ku gabatar da su ne kar ku gabata gare su, kar ku wuce su, ma'ana ku bi su ne kada ku wuce su. Wa amiruhum wa la ta'maru alaihim, ku shugabantar da su ne kar ku shugabanci a kansu. Ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ahli baiti manarul huda wadaluna ala Allah. Ba ku san wannan ba cewa ya ce iyalan gidana su ne manar. Abinda muke cewa manar shine hasumiya da akan yi a gaban ruwa, gaban ruwa domin masu matafiya a jiragen ruwa su hango su tasha. Ko yanzu za ka ga irin wannan hasumiyoyin a tashoshin jirgin ruwa da ma tashoshin jiragen sama, za ka ga an yi wata hasumiya wanda ake ana ce musu control tower, wanda ake hango nesa. To shi wannan shi a da a gaban kogi in aka sa shi akan sa masa wuta don na nesa ya hango ko cikin dare ya ce ga tasha can. To in aka ce an ce manarar huda, wato alamomi kenan na shirya wanda za a gan su a bi su don a shirya. Manarar huda kuma ya ce waddaluna alallah, kuma su ne masu shiryatawa ya zuwa ga Allah. Ya ce ba ku san cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi duk zantukan manzo Allah ne shi Ubay bin Ka'ab yake tunatar da su. Ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ga Ali ba an antal hadi liman dal, shi kai ne mai shiryar da wanda ya bace. Ba ku san cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Aliyun almuhi lisunnati wa mu'allimu ummati, cewa Ali shine mai raya sunnata, shine kuma malamin al'ummata. Wal qa'imu bi hujjati, shine mai tsaya da hujjata, wa bil hujjata, wa khairu man akhlafu min ba'di, man akhlafu min ba'di, kuma mafificin wanda zan haliftar bayana. Wa sayyidu ahli baiti, shine shugaban kuma iyalan gidana. Wa habbun nas ilayya, shine mafi soyuwar mutane ya zuwa gare ni. Da'atuhu qata'atihi ala ummati, da'ansa kamar da'a ta ce akan al'ummata. Kun ba ku san cewa har wala yau shi Ali bai taɓa shugabantar da wani akan Ali ba, bai shugabantar da wani ku akan Ali ba, alhali kuma ya shugabantar da shi akan ku. Ba ku san cewa ainihin masaukinsu shi da Ali wuri ɗaya ne ba a tafiye-tafiyensu, wato in aka yi da zango, in aka buga ma manzo Allah sallallahu alaihi haima, to a haimansa Ali ke zama. Sauran kuma jama'a su kuma sai su nasu haimomin. Ba ku san cewa in manzo Allah ba nan ba yakan haliftar da Ali ne ba. To gashi nan magana na da tsawo huɗu ban Ubay ibn Ka'ab na da tsawon gaske ihtijaj, ka duba cikin ihtijaj na Tabarsi zaka ga wannan. Wannan da ya tunatarwa ce saboda ainihin yana kafa hujja ne akan cewa lallai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi wasiya da bin Ali bayansa, kuma ya ce bin Ali shine binsa, saba masa shi kuma shine saba masa. To hazar mai kidan insha Allah, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin ma'sum. Mun gode ma Allah.
وخصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.